Mai da nake cewa, wato wannan ba shine damuwa ta cewa ko Khomeini ya ce wannan wato Alƙur'ani ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba. Bisa ga bayanin da malam yayi domin kariyar Khomeini akan cewa wannan littafin ba wasiyar sa ba ne. Amma abin da ni nake cewa, idan har maganar da malam ya faɗa haka take, Khomeini ya yarda da ainihi wannan Rasmul Usmani, duka abin da malam ya karanta a cikin wannan littafi yana mana bayani ne akan Alƙur'ani, amma ai babu wani tafsili wanda malam ya yi akan Alƙur'ani ko ne. Ya za a yi mu iya gane cewa wannan wasiyar ba haka, Khomeini bai faɗi wannan magana ba lokacin da Alƙur'anin kawai yake malam ke karantowa, lokacin da shi kuma Khomeini a cikin wannan wasiyar ya ce akwai ƙur'anan bugi ga misali, wato kenan akwai ƙur'anin da ya yarda da shi. Saboda haka idan muka abin nan din cewa misali ga abin da aka rubuta a nan, cewa shi Khomeini abin da malam ke magana kan wasiyatul Khalida, cewa ƙur'anin da Khomeini yake ya yarda da shi shine yake magana akai, cewa amma shi yana tuhumar Saudiya tana buga jabu. Amma kamar yadda nace, a ala ra'as wal ayn, Khomeini abin da aka fahimta sa wannan Alƙur'ani shine daidai, kuma Fahad da sauran malaman Saudiya ba su buga ƙur'ani jabu ba, babu ƙur'ani jabu. Kuma wannan wasiyar malam ya ce dujjaliya ce, na'am, ala ra'as wal ayn. Amma abin da ni nake tambaya, da malam ya ce wannan matsala matsalar sahabbai ce, za mu zo kanta, suna da bambanci. Mu muna magana akan matsalar ƙur'ani ne, kuma magana kafir ta sahabbai idan mun zo za a yi maganar sadaka. Magana kwamitin da suka haɗa wannan Alƙur'ani, saboda zaman su mutanen kirki da rashin zaman su mutanen kirki yana da alaƙa da shi Alƙur'ani. Idan har mutanen kirki ne suka zauna suka yi kwamiti na haɗa wannan Alƙur'ani, ala ra'as wal ayn. Idan kuma ba mutanen kirki ba ne suka zauna suka haɗa wannan kwamiti na haɗa wannan Alƙur'ani, muna kallon su 'yan banza, amma kuma ƙur'anin mun yadda su suka rubuta shi. Babban kundin da muka alfahari da shi a duniyar mu ta musulunci, a ce daga hannun wasu ƙazamai ya fito. To wannan shine abin da muka ce lallai wannan matsala ta tabbatar muna cewa Shi'a na shakkun wannan Ƙur'ani. Domin kuwa Sayyidina Umar da ya fara ba da shawarar haka, da Abubakar da Usmanu da shugaban kwamiti, ciyaman na kwamiti Zaid bin Thabit, Shi'a na da kwalelan alamar tambaya a kansu. To idan ku haka ne, kuma su ne malam ya tabbatar da cewa lallai wannan shine Rasmul Usmani, ko ba haka ba? To in har shine Rasmul Usmani, to kuma Usmani kuma ba mutum ne shi fasiki, to kuma ya rasamin nasa? Usmani shine za muke karanta mu yi sallah, shine muka fatan mu gamu da Allah ranar kiyama da cewa kamar yadda ya ce da littafinsa. Shine malam ke cewa yanzu kuma ne ya kare faɗa da ta da jijiyar wuya cewa an bar Qur'ani ba a aiki da shi, an koma kawai taron addu'a kawai ake yi sai gaisuwar mutuwa. Kaga ashe Qur'ani na da muhimmanci in har mun zai tada jijiya akai wuya akai ne. To abin da muke cewa, menene matsayin waɗanda su suka haɗa shi? In har sun zama fasikai, to Khomeini yana tadda jijiyar wuya banza da rena wayan mutane da kuma ainihi ƙoƙarin yaudara da ƙoƙarin dambala duniya akan cewa shi mai gaskiya ne lokacin da shi ba mai gaskiya ba. Kuma kariyar Khomeini ya zama mutumin kirki ba ita ba ce mafi sauƙi da muhimmanci kamar kariyar zaman Abubakar da Umar da Usman musulmi da zaman su mutane kirki. Don Khomeini yau in ni ce ga bango ne har ƙarshe ban yarda da shi ba, ba za abin da duniyar musulunci za ta yi ba. Kuma malam ma ya faɗa ya ce shi kai ne da ya tabbata Khomeini ya faɗi wannan magana da zai tsine mu Khomeini, ko ba haka ba? Kaga nuna cewa ko da na ce dubban farkon abin da Khomeini ya har ƙarshe ban yarda da shi ba, ba abin da duniyar musulunci. Amma Da shi Kumainin jijiyar waya da ya tayar da malam ya tadda tashi shi ma tare da Kumaini, da gaskiya suke nuhi, sai su faɗa mana cewa lalle Rasmul Usmani da shi Usmanu da waɗanda suka haɗa wannan kwamiti mutanen kirki ne. In kuma ba mutanen kirki ba ne, to Kumaini tadda jijiyar wayar da yake yi yana rena ma mutane da wayo ne da rena hankulan mutane. Saboda haka wannan shine ni abin da muke magana akai, tare da cewa malam ya ce mu tahi a zuwa wata nukuda. Gabanin wannan, ya tabbatar cewa bisa ga waɗannan bayanai da malam ya yi, babu shakka wato shi'a suna abin nan akan wato wannan Qur'ani bisa ga wannan mantiqis salim, cewa bai yiwa a haɗa fasikai su haɗa Qur'ani tare da cewa akwai masu imani. Allah ya ba ya tara kwamitin fasikai ya ba su haɗa kwangila alƙur'anin sa da za mu tsira da shi duniya da lahira. Bayan wannan, a cikin wannan littafi At-Tamhid fi Ulumil Qur'an, At-Tamhid fi Ulumil Qur'an, juz'i al-awwal, na'am, tarihi Muhammad al-Hadi al-Ma'rifa. Muhammad al-Hadi al-Ma'rifa wanda yake ɗan Shi'a ne. A ulumul Qur'an ne yake bayani akai.
Kama me sunan littafin?
At-Tamhid fi Ulumul Qur'an.
A talhis tamhid ne ko tamhid ne?
At-Tamhid.
To dai.
Na'am. A cikin At-Tamhid, a daidai wannan shafin, shafi na 200 da wato 26, yake cewa qala Ibn Jazzi al-Kalbi: kana al-Qur'anu ala ahadi Rasulullah alaihi wa alihi mufarriqan fi suhufi wa fi suduri rijal. Ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wato takaddu, wa fi suduri rijal, da kuma inda suka hardace kenan. Wato yana rubuce a wajen masu yin rubutawa suke har da sun hardace. Falamma tuwaffa, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi rayuwarsa, jama'ahu Ali bin Abi Talib ala tartibi nuzulihi. Allah ya da shi sai ya tara alqur'ani kamar yadda walau wujida mushafahu lakana fihi ilmu. Wannan mushafin wanda Sayyidina Ali yayi mai yawa, babban ilimi, walakinahu lam yujad, sai dai kashi nan wanda ainihi Sayyidina Ali yayi ba, sai zan Rasmul Usmani shine ake amfani da shi. Yace qala Imamu Baqir alaihi salam: ma min ahadin minan nas. Hadisi daga Imamu Baqir alaihi salam ya ce ma min ahadin minan nas innahu jama'al qur'ana kullahu. Babu wani mutum da zai cewa ya haɗa Qur'ani gaba ɗai kama anzalallahu, kamar yadda Allah ya saukar da Qur'ani. Ya haɗa Qur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, illa kazzab, sai makareci. Wa ma jama'ahu. To, shikenan.
Dai dai.
Insha Allah.
Akwai sauran minti ɗaya ko?
Ya sun ce lokaci.
Wato abin da nake fahimta, malam, ba sani ba, malam yana mu'amala da ni ko da ya gani ne ƙarami gare shi ne a shekaru, so ya min wayo.
Malam ba ya girme ba.
To ce a kai gaba, ni ko ba haka ce ba. Mu yanzu maganar da muke yi, maganan Khumaini, ka fahimce ni? Nan da an ka ce Khumaini ya ce an buga kofi kofin Qur'ani na bogi. Rida Sha Rida Bakhlawi ya rubuta, sannan Fahad ya rubuta. Mu ko ni ce maka in dai Khumaini itikadi da ta an canza shi, wasu da ake kira Sha Rida Bakhlawi da wanda ya canza Qur'ani, to tsinuwan Allah kansa. Kenan yanzu in adalci za ka yi, ni dai yanzu mun zo da wasiya khalida ala wajhiha.
Kuma mun ji ra'ayin Imamu Khomeini a kanta, kuma ta saba dukkanin sabawa. Ya haƙuri malam, da wannan wayannan takardun naku ta saba. Abinda muke so kawai guda ne, malam ya yarda abun nan da ya karanta ne ƙarya aka yi mai Imamu Khomeini, ba wani abu ne, sai mu tafi gaba malam. Kenan in malam ya yi itirafi abin nan da suke gwaji haka na wasiyan Khomeini cewa Khomeini bai yarda da Qur'ani ba, a ce ma mutum ga hujja a daga, in dai har da gaskiya ne to mallam ya tabbatar mana, in ƙarya ne malam ya tabbatar mana. Malam in kan mun wannan shine abin da muke nema gare ka malam, sai mu tafi gaba. Amma ka ce na ce a wuce, ni ban ce a wuce ba. Ina fatan malam ya fahimce ni, ni ban ce a wuce ba. Da haka malam maganan nan karama ce, abin da ka tabbaɗi nan ya sha bamban da wannan, kuma duk wanda ke munsifi ya san maganan nan ita ce wannan canza da aka yi. Da haka yanzu kawai malam ya tabbatar mana da gaske yana kan ra'ayin wannan wasiyan Khomeini, Qur'ani canzaje ne, ko ce a'a ƙarya kai Khomeini.
Alhamdulillah. Abin da ke faruwa, wato ina ganin wannan magana ma da ya maimaita ta kawai saboda wato abin nan, ina ganin gabani in kare magana ta, ai na tabbatar da maganganuna cewa ni wannan bai damar da ni ba, ko ba haka ba?
Ai ni na da dama. Dan mai gidana
Yawwa. Yawwa. Eh.
ana ce mai gidan mutum ya canza alƙur'ani a ce bai kuma yi damuwa.
Amma malam na son Eh, abin da ke faruwa, malam na son ya sa mini a wannan littafin bayanin da malam ya yi a kai. Ban so mu ɗora yaro a kai wannan. Shi wannan littafin da malam ya karanta yanzu, malam ya faɗa mana talifin wani ya talifin sa ko? Yawa, ba hukumai ne ya rubuta ba. Ne malam ya karanta yanzu.
A'a to ai.
Littafin wani masoyin kuma ne irin malam. Wannan bayani cewa ai mai gida ne bai ce haka ba misali, kuma ma bai faɗi wannan ba shi. Illa malam ke ƙoƙarin ya nuna dukkan karatun da malam ya ratato duka bai yi wannan bayanin ba. Amma ni abin da nake cewa, kamar yadda malam ya ce min ya yarda da wannan alkur'ani cewa shikenan sai mu ɗauka ita wannan wasiyyar ƙarya aka wa kuma ne jabuce faɗa cewa dujjaliyar takarda ce ko shikenan wannan magana. Mu kuma abin da muke cewa da shi Khomeini da shi wannan malamin da malam ya karanto yana tare jijiyar waya a kai, da da gaske suke zanta muna mazajen musulunci, ba za mu samu mai iya muna wannan hidimar ba har da ƙari shine haɗa muna wannan rasmul Usmani wanda muke bauta ubangijin da ya halicce mu da shi. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu ta'ala, muna ƙara gwarzanta musu wato waɗanda suka yi mana wannan aiki duka da taron sahabbai da iyalan annabi gabaki ɗaya. Abinda nake wato karantowa maganar wato wannan malamin cewa qala al-imamu Baqir alaihi salam, ina ganin ana karanta shi ko? Qala shaykh Mufid, shine al-Mufid wanda na gwada littafin sa ɗazu mai wannan littafi ya shi wannan
In ce da abin kawai.
Fakharu Shi'a al-Mufid.
Na'am.
Ya ce fil masail sarawiyya wa qad jama'a amirul mu'minin alayhi salam al-Qur'ana al-munazzil min awwalihi ila akhirih. Sheikh Mufid ya ce haƙiƙa amirul mu'minina da cewa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya haɗa alƙur'ani wato wanda aka saukar daga farko har ƙarshe. Wa allafahu bi hasbi ma wajaba ta'lifu, ya kuma wallafa shi gwargwadon yadda ya wajaba a wallafa shi. Faqaddama al-makki alal madani, ya gabatar da surori makiyai, wato yadda Sayyidina Ali ya hada makiyai surori su ya fara kawowa, wato ya kawo madaniyai. Wal mansukhu ala nasikh, da mansukhi da nasikh, wa wada kulli shay'in minhu fi haqqihi, kowane daga ciki wato ya bashi nashi haƙƙi. Cewa yana ƙarfafa, ya kawo wannan magana ne don ya ƙarfafa maganar da aka karɓo Wadda mu muna ganin ba gaskiya ba ce ga Imamu Bakir radiyallahu ta'ala anhu cewa ba wani wanda zai cewa ya haɗa Ƙur'ani wadda Allah ya saukar da shi in ba Ali bin Abi Talib ba. Kuma sai shi Mufid ya kawo mana cewa to shi kuma Sayyidina Ali, Allah ya da shi, ya ga yadda nashi tsarin yake. Sabanin wato wannan Rasmul Usmani kenan. Menene suka so su tabbatar muna a nan? Tunda ba wanda ya haɗa Alƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi sai Sayyidina Ali. Kuma shi sai ya kawo maganar da shi Sheikh Mufid ya yi na kawo yadda shi kuma Sayyidina Ali ya haɗa shi. Kaga sabanin wannan Rasmul Usmani kenan. Kenan wato ana son a nuna mana cewa duk wani abin da ake karantawa, tun da ba yadda Sayyidina Ali ya abin da nashi ba, to duk wani wanda ake kira wani mahaddacin Qur'ani, duk alarmomin da a cikin duniya, to har yanzu ba su haddace saura ba, akwai abin da ba su haddace ba. To idan muka duba a shahi na 335, gabanin wannan shahi na 325, za mu ji abin da yake cewa munaqadatur rasmul Usmani, tun ƙada walwalar da a cikin wannan Qur'ani rasmul Usmani ne. Munaqada shine tun ƙada walwala. Yace wa shay'ul agarab wujudu munaqadati fi rasmul mushaf. Wato wani abin da ke da ban mamaki shine samuwar tunka da walwala a cikin wannan rasmul Usmani. Bainama kalimatul muthabbitatu fi mawdu'in bi rasmin khas wa idha hiya bi zatiha marsumatun fi mawdu'in akhar. Yace lokacin da zaka ga wata kalma a wani wuri an tabbatar da ita, sai ka cimma wani wuri kuma wato ba abin da zai saba mata. Al'amru da zai yathiru, al'amarin da zai zaburar da mamaki, wa yab'asu ala itiqad, wato ya abin nan ya haifar da aqidantar da cewa bi annal kutuba al-awail kanu bu'ad shay'in an ma'rifatul usul kitaba, wato waɗanda suke marubutan farkon nan to sun kasance suna nesa ƙwarai daga sanin usulul kitab, asali na rubutu, ba su iya rubutu ba, waɗanda sun kai rubutun farko na ainihi wannan rasami. Wal itiqanu min wahadatir rasmi alal aqalli, da kuma kyautata iya rubutu yadda ake tsarawa mafi karanci, wato abin da zaka iya aje su kenan cewa jahilai ne a wajen rubutu. Wa ilayka namadhun min zalika at-tanaqud al-gari. Malai ce ga misalai da zan iya baka na wannan tanakudi karara. Sai wato ainihi kashi biyu gashi. Wato za a ga surori nan ya kawo. Na ɗaya, wato ya ce a cikin Suratul Kahfi, wato za a ga dolgugguka ga sunan wajen dolge wajen 78. A cikin Suratul Shura akwai wajen wato dolgugguka ga sunan da dama wajen kusan 13. Da sauransu. Idan ka ƙara gaba, yake a 7000, daidai shahi na wato 335, 7000 lahan, dolge 7,000. An sami dolge? Dolge 7,000 da a cikin wannan rasamun Usmani. Ya albahisu idza ma asara ala nifu wa 7000 qada'in imla'i fi rasamil Usmani alqadim. Mutum zai yi mamaki in ya ji an ce mai akwai dolge 7,000 a cikin wannan rasamul Usmani alqadim, wanda yake wato da dadden wannan littafi. Wa ba'dahu raqaman kabiran idza ma qasahu ila adadi ayatil Qur'an. Yace wannan ko adadin yana da girma idan kai kiyasi ne da ayoyin Qur'ani. Wa hiya nifu wa 6000, shine wato 6,000. Ayoyin Qur'ani duka su 6,000 ne. Kenan dolgen da a ciki har ya ayoyin Qur'anin da a ciki yawa. Gashi na a gurguje da yake lokaci na tahiya.
Ya kawo Fatiha tana da dolge 3, Bakara tana da dolge 48, Ali Imran tana da dolge 230, Nisa'i tana da 292. Kai a taƙaice duka cikin surorin abin da kawai ya ce kaga idan ka ga sunan zai hita ga sura ga inda dolge kowace sura da irin dolgen da aka gare ta da lamba adadi ne. Wanda da ƙarshe idan ka duba surori uku a cikin Alƙur'ani kawai ya ce sun ka tsira. An-Nasr ita ce idza jaa nasrullahi wal fath, da al-Masad da al-Ikhlas. Yace waɗannan su ne surorin da kawai sun ka tsira da babu dolge tare da su. Kaga wannan yana nuna cewa ashe abin da na'am to insha Allah.
To, alhamdulillah. Malam ya ba da ƙoƙari sosan gaske. Kafin in tafi ko ina, aka ce Bahaushe yana wani karin magana yake cewa yabon gwani ya zama dole. Daga farko zan yi ma malam godiya da ban jinjina akan ƙoƙarinsa da ya yi na faɗin haƙiƙanin wannan wasiya ƙarya ce. Dole in yi ma malam godiya akan wannan, kuma in mai taƙadiri da takrimi don ya cancanci a mai wannan, domin ya masa ya ɗabbaka wata aya da ake cewa alhaqqu ahaqqu an yuttaba'a, gaskiya ita tafi cancanta abi. Kuma yardan da malam yayi cewa tabbas wannan ƙarya kai makumaini, ya cancanci a yaba masa akan wannan wasiyar da aka rubuta an ƙaga ne ba haƙiƙani ba ne. Allah ya saka mu malam da mafificin alkhairinsa. Malam kamar yadda ya faɗa a baya ya kawo ruwaya daga Muhammadul Baqir in ban manta ba. Hakika kamar yadda yake cewa bai zaton haka ne, to za mu ce maka ƙarya ne. Wannan littafi da duk rubutun da Hadi Ma'arifa ya yi ya kawo dolgare ko ma ƙwara ɗaya ne, ƙarya Hadi Ma'arifa ke yi. Ɗan shi'a ne, ƙarya yake. Abin da kawai zan gaya malam kenan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ni ma na gwarzanta ma malam tare da cewa wato gwarzanta mu tana ɗan da bambanci. Amma malam wato da ya yi bayanin cewa shi Hadi Ma'arifa da ya faɗi wannan magana ƙarya yake yi, to Hadi Ma'arifa mun ji dalilin da ya kawo da dalilansa. Wannan juzu'i na ɗaya ne, kuma abin da zai baka mamaki, shi malam yanzu yana ganin Hadi Ma'arifa ƙarya yake yi, amma abin mamaki wannan littafin gwamnatin Iran ta buga shi da lamba ainihin Iran, kuma alhamdulillah cewa shi ɗan shi'a ɗin. Ita gwamnatin Iran ta yadda da abin da Hadi Ma'arifa ya faɗa in malam bai yadda ba shi. Saboda haka alhamdulillah wannan ya nuna cewa ashe gwamnatin Iran ita ce ke buga littattafan ƙarya tana yaɗawa a cikin duniya, ba gwamnatin Saudiya ba. Ko ba haka ba? Da cewa da faɗan malam cewa wannan littafi na Hadi Ma'arifa ƙarya ce. Saboda haka a taƙaice yana ganin sai mu ce ga tattaunawa ta gaba.
To, malam ya kare bayaninsa?
Na'am.
Abinda zalima malam mulahaza misali akan wannan, kamar da yake maganan cewa gwamnatin Iran ta rubuta, mu ba muna bin gwamnatin Iran ba ne. Mu muna bin abin da ya zo mana ne daga Allah subhanahu wataala. Muna bin abin da ya zo mana daga Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da abin da ya zo mana ta hanya al'a'imma al-ma'sumin. Ba wai gwamnatin Iran ce ba 'yan shi'a ke bi, bale in ta zo da duk abin da ta ɗaga baki ta ce fari mu ce fari kal. Ai shi ne asalin abin da ake kira ta'asubanci. Mu kuma alhamdulillah Allah ya tsarkake mu daga wannan. Don haka yanzu kame da malam littafi tana rabawa na ƙarya ba gwamnati Saudiya ba, haka ita ma an yi diro, ita ma wannan in gwamnati ta rubuta in me ita ma yanzu ta rubuta na ƙarya tana yaɗa mu duniya, an yi diro ɗaya da ɗaya. Malam mu tafi gaba.
Masha Allah. Allah ya nuna magana da muke.
A ni na sa abin da za mu yi. Lokacin da muka ɗiba bai ƙarfe da wani aka.
Alhamdulillah. Ina ganin idan mutane ba su shagala ba, maudu'i wanda aka sa a wannan zama shine wato topic wanda masu gayyata ɗin suka sa shine wato kafircin Shi'a ko? Wato me tuhuma ahli sunna cewa muna kafirta 'yan Shi'a, wanda shine aka nemi mu zo da dalilan da yasa muna ce ma Shi'a kafirai. Daga ciki matsala wato ainihi imamai, daga ciki shine muna ganin Shi'a, wato Shi'a suna fifita imamai akan annabawa, wanda aƙida ta ahli sunna kamar yadda alƙadi ya faɗa a cikin Ashifa cewa duk wanda wace muna kafirta Shi'a domin suna fifita imamansu akan annabawan Allah. A fahimta ta malaman sunna, duk wanda ya fifita wanda ba annabi ba akan annabin Allah, to kada wannan ya kafirta. Wanda duk ya fifita wanda ba annabin Allah ba akan annabin Allah da sunan aƙidarsa, to wannan ya fita musulunci. Da wannan ne a nake gabatarwa ga malam cewa ahli sunna suna tuhumar Shi'a cewa suna fifita imamai akan annabawan Allah, akan haka yasa wato ahli sunna suke kafirta Shi'a. Saboda ahli sunna suna ganin annabta wato ita ce gaya ta wato wata ɗaukaka da Allah subhanahu ta'ala ke yi ga halittunsa. Wanda ya fifita wanda ba annabi ba akan annabin Allah, to wannan wato ainihi yana fita musulunci. Wannan shine wato ainihi gabatarwa ta akan Allah.
Tayyib, alhamdulillah. Malam ya yi maganan 'yan Shi'a suna fifita a imma ɗinsu akan annabawa. Amma abin da yake da ya kamata malam ya sanar da mutane menene afdaliyan da yake nufi. Ina fatan gane wani irin fifiko ne malam yake magana, sai mu amsa ko in tabbatar ko in kore. Da haka malam yanzu yana tuhuma Shi'a suna fifita a imma ɗinsu akan annabawa. Ina ji malam haka matsala yake, haka magana yake ko? To yanzu kawai abin da ya kamata, ko da ala sabilil a bisa hanyar takaitawa ne, sai malam ya nuna muna menene yake nuhi da fifikon a'imma akan annabawa. Tayyib.
Alhamdulillah. Idan wato aka yi magana fifiko, idan aka yi magana fifiko, ina ganin abin a fili yake ai. Idan aka ce wane ya fi wane, cewa imamai sun fi annabawa, to ba ni ganin cewa akwai wani dogon misali sharhi kila da malam ke buƙata. Abin a fili yake ai. Idan an ce ni Malam Sama'ila ya fi Malam Muktar, kuma ba wani bayani,
Ya fi shi tsawo.
To kaga
Ko ya fi shi kuɗi.
Ko kyau.
Kyau.
Ya ka akwai bukatan bayani.
Na'am.
Me a fadaliyar da muke magana dan mu san in mun haɗa musu in modo wani ba zai gwabce ba.
Haka ne.
Khalas.
Kamar me aka ce?
Yawwa, menene wani irin fifiko ne a'imma sun kai ma muke zargin a'imma sun yi akan annabawa?
Na'am, alhamdulillah. Wato abin nufi, akwai bayanai waɗanda malaman Shi'a suke kawowa akan cewa Annabi Ibrahim alaihi salam mataki-mataki Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi. Tun baya annabi, aka kai shi matakin annabi, aka kai shi matakin manzo, da bayan kai shi matakin manzo sannan ya cirata zuwa matakin imami. Wanda ke nuna wato matakin imami shine mataki na ƙoli sama ga matakin zama annabi. Sama ga matakin zama annabi. Saboda haka idan har wato wannan shine mataki cewa imamanci na gaban annabta, to wannan muke ganin cewa akwai guluwi fahish a cikin wannan.
To, ala cikin malam, har yau in muka ɗauki mujarradin kalmar imam, ai akwai Imam Malik, ba na inkarin kuna bashi laƙabin imam. Kuna ce ma Shafi'i al-imam, kuna ce ma Abu Hanifa al-imam, kuna ce ma Ahmad bin Hanbal al-imam, irin su Ibn Taymiyyah al-imam, duk ga imamai irin su Sufyan Sauri da wadwa duk imamai ne. In mujarradin mun ce ma a imman mu imamai ne dai, kalman laƙab ɗin wannan yasa suka bi annabawa, to ai ba mu dai ba ne. In ku wani abu ne daban, to wannan kuma sai mu je magana kai. Laƙabin imam ɗin, ala cikin malam, laƙabin imam da muke cewa a imman mu kamar Imamu Ali, Imamu Hassan Mujtaba, da can Allah ya kawo martabobin da Ibrahim ya Allah ya jarci Ibrahim, ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, ya zama anna imamanci yana saman me an yafi annabta da in shine kake nufi in laƙab ɗin ne ba mu da yake yi ba. In ko bayan laƙab ɗin nan akwai wani abu makale, to sai ka to in namu ne mu tabbatar, in kuma ba namu ba ne zan yi mai bugun bakon raƙumi. Laysa illa.
Na'am. Abin da nake magana, ina ganin kamar malam wato yana yan kauce-kauce.
Aiwa.
Muna maganar matsayin imamai kuma a duniyar Shi'a.
To.
Ko? Al'amru wadih.
Haka ne.
Saboda haka malam ya san idan muka ce Imamu Hassan, ko misali muka ce Imamu Jafar As-Sadiq radiyallahu anhu, bai ɗai da Imamu Malik a mahanga. Shi ma malam da zai ce Imamu Sadiq, idan ya ce Imamu Malik ya san imamancin ba guda ba ne.
Ba guda ba ne.
Wanda ya sa ni ce ai ga bayanin da ni ya fito fili. Annabi Ibrahim alaihi salam ga matakai yanda ya hau kahin ya cimma matakin imami. Kamar mutum ne a ce ba za ka kai ɗan aji shidda ba sai ka yi aji ɗaya. Ban sani ma da suke cewa Yawa, sai ka yi aji ɗaya, ka yi aji biyu, ka je uku, sai kahin ka je shidda.
Eh, je duk guda ne.
Ko?
Haka ne.
Yawa, to shine cewa imamanci yana sama, annabta tana biye.
Na'am.
Tana biye baya.
Haka.
Shine muka ganin cewa wannan bisa ga wannan nizami kenan imamai suna gaban annaba.
Na'am, to. Yanzu malam na gane.
Ni yawa. A menene aqidan malam akan annabawa da imamai 12 ma'asumai a wurin malam da su da annabawa? Menene aqidar Shi'a Imamiyya Isna Ashariya akan imamai da annabawa?
Allah cikin mana.
Fifiko.
An ƙarasa.
Na'am.
Mai sharhul qasid ra'iya yake cewa salil fata wasu anil jawab. Magana na imaman Ahlul Baiti daga farko dai abin da zan gaya ma malam, a imamanmu na Ahlul Baiti suna farawa ne daga ƙanan annabi, sannan kuma ɗan amminsa, sannan kuma farkon wanda ya fara ba da gaskiya gare, sannan wanda tun ba sama ba ƙasa, tun ba a ambaton komi da sunansa, suke haske ɗai da shi da Ali alaihi salam. To lokacin da suka zo a wannan duniya, hasken ya rabu, ɗaya ya tafi a tsatson Abdullah, ɗaya ya tafi a tsatson Abu Talib. Manzara masalai sama ke cewa fa wajaba liyal nubuwa wali Ali imama, ni ke da annabta, Ali yake da imamanci. A cikin halittun da Allah ya halitta gaba ɗaya, ya zan mala'iki ko ɗan adam ko aljani, a kuma kowane irin halitta ne na Allah, waye yi daraja da mutunci ta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Akwai?
Babu.
Malam ya yarda da duk halittan Allah babu kamar annabin rahama.
Haka tabbas. Sun.
To sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bil iman alhaqna bihim zurriyyatahum. Waɗanda suka yi imani da Allah, zuriyansu ma sun ka bi su da ban gaskiya, za mu riskar musu da zuriyarsu. Ina fatan dai wannan ita ba maganar da ifi ko sai idan Qur'ani ne ko?
Haka.
Haka ayan yake?
Haka yake gata.
To sai Allah subhanahu wata'ala ya fifita annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ali akan duk halittansa alal itlaq.
An fassara.
Alal itlaq manzara ma ya fi kowa ka'inun man kana. Ali alaihi salam da muke cewa imamin mu Ali shume kan manzon Allah ne. Muna alfahari da Ali shume kan annabi ne. A ka'idan hadisin hasibun na'al, alfahari muke da Aliyu shume kaɗin manzon Allah ne. To a nan sai Allah yi wa annabinsa alƙawali ranar kiyama, ya ce asa an yaba suka rabuka makama mahmuda. Ana tsammanin Allahnka zai tayar da kaya a maƙamul Mahmud. A ran kiyama akwai matsayi irin shi? Akwai wani annabin da zai taka wannan matsayi?
Na'am.
Akwai wani manzo ko mala'iki? To kana ƙaryata cewa Allah ba zai ɗauko Ali da Fadima da Hassan da Husaini ba ya riskan da su da manzan Allah a darajarsa a bisa ƙa'idar wallazina amanu wattaba'atuhum zuriyatuhum bil iman alhaqna bihim zuriyatuhum, ko ba da su ba?
Na'am. Malam kai. Ah, alhamdulillah. Na ji wato balan gwamnati da malami ga wagga aya. Malam ya dariya ko?
Wasannin
Eh, balan kwama. Abin fahimta. Malam ya ba mu riwaya ta cewa Allah subhanahu ta'ala ya halicci haske da ya sa tsatso wanda wannan hasken ya zo ya rabu biyu. Ko? Ina ganin kila ina kotun malam daidai.
Haka ne, haka ne.
Hasken ya rabu biyu. Rabi ya je wajen Abdullahi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabi ya je ainihi wajen wato Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali. Wannan hadisi ko ba a gaya maka ba, ko da baka da ilimin hadisi ko na ƙwayar zara, wannan rakaka tana iya bayyana maka shi ƙarara. Kuma wannan zai hitar da abin da muke ishara a kai ne na dama abin da muka son malam ya zo da shi kenan.
Cewa idan hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an raba shi biyu, Ali shine rabin haske, manzon Allah shine rabin haske. Wato hasken manzon Allah da ya zo sallallahu alaihi wasallam ba kammalallen haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Rabi, an raba biyu, rabi na rabi na. Wala. Na'am. Amma abin da nake son in fitar shine malam ya kawo ayat da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi alƙawari ga bayan Allah da suka yi imani zai riskar da zuriyarsu tare da su. Zai riskar da zuriyarsu tare da su. Wannan inda malam nake son in yi masa ishara da tare da malamansa ila da ya karanta wannan fahimta a wajensu shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawari ga duk mutumin da ya yi imani ya kyautata aikinsa, to Allah zai haɗa masa zuriyarsa tare da shi a gidan aljanna. Ba wai ana nuhin zuriyar a riskar da ita ta zan matsayinta guda da kai ba, ko matsayinka guda da kai. Idan ka shiga aljanna, mai gida mai hawa 10, matarka ba ta yi aiki kamar yadda ka yi ba, tana aljanna mai hawa 5. To sanadiyar ka kai ɗan aljanna Allah shi kyautata maka abin nan, to zai ɗauko matarka da ya kamata a kai gidan a hawa 5 na aljanna. Sanadiyar kai ka kyautata aiki, sai a yi mata promotion a ɗauke ta a kai ma ita can gida na sama, ko da a ce ita ba aikin ta bai cancanci ta ba. Saboda haka Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da Fatima da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsalkaka, ba mu da shakkun cewa a ranar kiyama a matsayinsu na zuriyarsa da matansa da iyalansa duka Allah subhanahu wata'ala zai sa su gidan da annabi yake, saboda su zuriya ce. Ko da ko su ba su yi aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko da su ba su yi matsayinsa ba, to za su haɗe tare da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha cewa ke mata ta a cikin aljanna, tare da cewa ba za ka iya kimanta aikinta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma sanadiyar shi sa Allah ce za mu riskan musu iyalinsu tare da su. Wannan rahama ta baka ta Allah subhanahu wataala. Amma nan sai na ga malam na ƙoƙarin yi wata fassara ko ta inata akan cewa wannan na nuna cewa ne Sayyidina Ali ya fi sauran annabawa a matsayinsa na wanda Allah subhanahu ta'ala zai riskar da shi. Ba mu musun Allah zai riskar da duka iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke kyautata imanin su tare da kakansu a gidan aljanna, saboda su zuriya shi ne. Amma dai ba ala matsayin annabi ba, ba ala matsayinsa ba, ba akan matsayinsa ba. Kuma wannan baiwa ce da Allah zai wa duk mai imani wanda ya shiga aljanna, Allah zai riskar da zuriyarsa tare da shi. Ine muna fatar da ni da malam Allah ya muna wannan, da duk wanda Allah da sauran musulmi, cewa duk matakin da kake to Allah zai dago darajar iyalinka ko ba su kai ka ba, duk saboda baiwa ta Allah subhanahu ta'ala ya sa su tare da kai. Ba mu yi musu wannan ba ga ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zuriyarsa har duniya ta nade, cewa Allah zai musu wannan baiwa ya kai su gidan da kakansu yake, amma ba don ainihi suna da matsayi kamar nashi ba. Wannan shine. Yawa.
To malam magana ya kare kenan.
Na'am.
Tunda malam ya tabbata ya yarda da cewa a imma inda Allah ya kai annabi can zai kai su.
Na'am. Na'am.
To wannan kan da aka ce za a musu a bisa matsayin manzan Allah shi na muke nufi da afdaliyya, ba wani abu ba.
Na'am.
Da kaga magana mu dai guda ce mu da malam, abin da dama ke sawa rashin ba a zauna ne ba a fahimci juna, ana magana nesa da nesa. Kaga tunanin mu ya zo ɗaya.
Na'am.
Yadda kai yarda ɗin nan cewa za a tada su a matsayin annabi a aljanna, to Ibrahim zai tashi a wannan matsayi? Zai tashi?
Cewa
Inda an ka aji manzan Allah a ranar kiyama aljanna, Ibrahim zai tashi bisa wannan matsayi? Nuhu, Musa. To amma su kuwa za su tashi nan?
suwa?
Su Ahlul Bait din za su tashi bisa wannan matsayin aljanna ko ba su tashi? Suna tashi?
Za su tashi.
Shine muke nufi da afdaliyan su akan Musa da abin ba wai muna nufin ba su annabawa ne, a'a, wacce wani imami annabi ne kafiri ne malam. Shine abin da muke nufi. Da mu da ku a nan maganan guda ce ba ta saba ba.
Na'am. A gaskiya ban yi muwafaka da malam nan ba.
Ha to
Ban yi muwafaka da malam cewa magana mu ɗaya ba, domin Abin lura a nan shine
Ni ke da lokaci?
Eh, lokacin ka ne.
To bar shi ita yake.
nan abin lura a nan shine, idan haka ne, me yasa za a ƙayyade imamai 12, alhali an san da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuriyarsa suna da adadi mai yawa, kuma har duniya ta nade wato ba za su ƙare ba? Kuma muna da imani da cewa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Imamu Jafar as-Sadiq radiyallahu ta'ala anhu, Allah zai ɗauko ɗan Hassan Abdullahi Mahad da Muhammadu Nafsu Zakiya su haɗe tare da kakansu can, tare da cewa Abdullahi Mahad da Muhammadu Nafsu Zakiya su jikokin Sayyidina Hassan ne da suka yi lokaci guda tare da shi Imamu Jafar da Muhammadu Bakir lokacinsu guda, tare da cewa shi a su ɗauko su a matsayin imamai isna a shari'a ba. To duk inda wato su Imamu Jafar as-Sadiq suka shiga da matsayinsu na imamai a wurin shi'a wajen kakansu a cikin aljanna, haka Muhammadu Nafsu Zakiya da Abdullahi Mahad ‘ya'yan Hassan su ma haka za su shiga ciki. To abin nan idan haka ne, me yasa za a zare wasu 12, misali guda tara kai zanci, saboda lisan ya fara da shi Sayyidina Ali da Hassan da Husaini, su ba sauran Ali bin Husaini Zainul Abidin imamai, kuma ba a ganin shi yana da wannan daraja. Shi yasa ɗaya daga cikin malamanmu na sunna, a Shehu Yusuf Nabahani rahimahullah, yake wani raddi bayan ya yabo ga Ahlul Baiti, yake cewa hukum jannatul muhibb idza lam yashaban hali sahbika al-baghdha'u inna ma yahsulu al-imamatu bi 12 khadi'una huwa qada'u wa laqad qalla alfu alfu imamin minkum ja'izun bihi iktida'u. A cikin hamziyarsa yake cewa ya ku Ahlul Baiti, son ku jannatul muhibbu garkuwa ce ga masoyinku, matuƙar son nan naku ba a haɗa shi da ƙiyayya da sahabbai ba. Yace innama ya hasurul imamatu bi 12 khadi'una wa khada'u, wa'inda suke kange imamanci cikin ku Ahlul Baiti su ce 12 ɗai cikin ku su ne imamai, ya ce to wa'annan masu kuskure ne da ganganci suke wannan aiki. Yace mu a wurin mu walaqad qalla alfu alfu imamin minkum ja'izun bihi iktida'u, haƙiƙa Imam dubu ka ƙara wasu dubu sama sun yi kaɗan ga ƙayyade imamai a cikin ku. Mu a wurinmu masu kange ku da 12 ɗaya su ce su imamai a wurin ku, mu a wurinmu maɓannata ne, yan wato ainihin waɗanda suke masu izgi. Kaga wannan magana ta fito ne. Saboda haka magana cewa mu yi muwafaka nan, gaskiya ba mu yi muwafaka da malam ba, saboda ni ina da fahimtar cewa duka iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa wannan aya da malam ya kawo, dukkaninsu da ƴaƴan Hassan da ƴaƴan Husaini da ƴaƴan Husainin da ba ainihi imamai ba, dukkaninsu za su haɗu da kakansu cikin aljanna ranar kiyama. Kuma ni malam ban ce malam shi a isna shari'a sun ce imamai annabawa ba ne, ni ban yi wannan magana ba. Abinda nake cewa fifita imamai akan annabawa shine muka yi magana. Saboda haka wannan aya da malam ya kawo ba ni ganin wannan mahallin ta ne, don saboda wannan aya ta shafi kowa, ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi da shi da zuriyarsa, ta shafi duk wani mai imani tare da zuriyarsa. Allah zai yi muna wannan falala insha Allah a cikin aljanna. Duk wanda matsayinsa ko matarka ta hika falala tana matakin koli, kai baka kai ba, sanadiyar ta Allah zai ɗaukaka kai ka can saboda ya ƙara maka daraja. Saboda haka duk wani mai imani za a haɗa shi da zuriyarsa in dai su masu imani, kamar yadda za a haɗa duka jikokin annabi gabansa ranar kiyama sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna kai insha Allah. So kuma ƴaƴansa ɗin lallai ba 12 nan da shi a isna a shari'a ta kayyade ba, duka jikokinsa waɗanda suka yi imani da shi da abin da suke tare da shi da sauran danginsa duka da sun kai imani tare da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai haɗa su tare. Saboda haka wannan shine na
Minti 5 suka rage.
na ta wannan shine ainihi wato magudin da nake ganin malam yayi akan wannan matsala.
Amma sauran minti 5.
Kuma lallai babu shakka shine wato nake jaddadawa cewa a nan ban mu yi muwafaka da malam, domin imamanci wato abin da malam ya kawo da cewa riskar da imamai akan wannan daban yake, baya nuna cewa sun fi annabawa. Don an riskar da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna baya nuna cewa sun fi annabawa, da cewa Annabi Ibrahim alaihi salam bai shiga aljannar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki ba. Don haka Wato Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, Husaini, waɗanda suka shiga inda kakansu yake sanadiyar wannan sun fi Annabi Ibrahim, wannan ba gaskiya ba ne. Saboda malam na son ya nuna mana fifikon, kamar yadda ya ce cewa wato fifikon dama da mu muke tuhuma shi a akai ne akai sana muke ce musu lalle sun kafirta, saboda wannan rashin ganin kima ce, ayya kima ga wato ainihin annabawan Allah. Kuma wannan kamar yadda shi alƙadi yadda ya faɗa ta fito a fili, saboda shi a fiqihun da malam ke ƙoƙarin tabbatarwa na kawo ita wannan ayar da ya kawo yanzu, wanda yake kwata-kwata wannan ba mahallin ta ba ne, kuma ya saba ma ainihin mantiqas salim. Saboda haka wannan shine. In malam yana da abin cewa nan, in kuma babu sai mu ji gaba. Da yake lokacin mu kila ta.
Eh? Za ni ma malam. Malam ya yi ta tarkizi akan cewa akwai ɗiyan Imamu Hassan, akwai ɗiyan Imamu Hassan, akwai ɗiyan dai da sauransu. Daga farko dai malam ya sani sarai ba mu ce maka ba su tashi bisa matsayin annabi ba a ranar kiyama. Mu dai abin da muka karanta ayin Qur'ani ne, kuma ta ce duk wanda ya imani zuriyar shi ta yi imani za mu riskan mai da zuriyarsa. Malam ya yarda da haka, mu shine a fadaliyar mu, kuma ba mu ce maka bakin wane da wane zai shiga ba. In dai zuriyan annabi ne ya yi imani zai tashi a bisa wannan. Saboda haka maganan nan ina ganin cewa malam ya kammala gamsuwa da cewa dalilin mu haka yake. A fadiliya ɗin da ake magana ita ce ta matsayi, ta matsayi a aljanna ita ce muke magana. To tunda malam kuma ya yarda da ita, kuma wagga magana da malam ke ce akwai ɗiyan Hassan da ɗiyan, ai mu ce ba sa shiga ba. Domin rahaman Allah ce yalwantatta ce, ba za ka iya fuskance ta ga wani ba. Yawwa, sai magana na imamai da malam yake yi cewa Yusuf Nabahani ya ce su gun su imami dubu su dubu ya yi kaɗan, ƙarya muke da muka ce 12 ne. Wannan kuma yana yi da manzan rahama ne sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Yusuf Nabahani yana yi ma annabin rahama raddi ne, ba Isma'ila ba, mu ba yan Shi'a. Musuwa annabin rahama ne ya faɗa a cikin Sahihul Buhari ruwaya, ya ce manzan rahama sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi cewa a imma, ya faɗi cewa a imma a bayansa, afuwan, a imma a bayansa ƙwara 12 ne. Ai ba zai yi ba kowa ya zan annabi a duniyan masu hankali, in dai ba duniyan mahaukata ba ce. Zai yi kowa ya zan annabi? Zai yi gari kowa sarki? To da kuna ɗaya annabi kuma sai kowa ya zan imami? In zai yi wa, in dai a nan birnin Kebbi kowa sarki ne, to duk wanda yake sharifi shi ma imami ne. Amma in kun san a nan birnin Kebbi ba kowa a sarki ba, mutum guda na ƙyat, to haka a kowane zamani za a samu imami guda ne. In ma sun haɗu su biyu, to guda a jagora, guda mabiyi ne. Kamar sanda Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya haɗu da wa? Ya haɗu da, ya rayu da Imamu Husaini alaihi salam. Kaga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Al-Hasan wal Husain imamani in qama wa in qa'ada. Hassan da Husaini imamai ne su biyu. In ma sun tsayi da mulki da jagoranta al'umma, an musu mubai'a, ko ma sun zauna ba a musu mubai'a ba, su dai kwara, su dai imamai ne. Amma a lokacin suna raye bayan wucewar Imamu Ali alaihi salam, waye imami? Imamu Hassan. Husaini bi yake yi. Da an kai sulhu da Muawiya da Hassan, su bi sun kai ko mutum guda yi? Kenan imami guda ne malam. Ba yadda za a yi Yusuf Nabahani dan ɗaya ya zagi manzan Allah ne yake magana cewa gun shi imami dubu so dubu ne, imami miliyan 1 gare shi. Yana so ita bayini da manzan Allah ne. Wannan ba abin alfahari ba ne, abin kaico ne. Irin Yusuf Nabahani, annabin rahama ya faɗi magana, Buhari ya yi ruwaya a juz'i na wannan Sahihul Buhari ne, mujalladi na 4 a shafi na, mujalladi na 4 a juz'i na 8 safha 127, ya ce babun hadasana Muhammad bin Musanna hadasana Gundaru hadasana Shu'ba an Abdul Malik سمعت جابر بن سمرة قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يكون 12 أميرا. Abinda zai kasance shugaba ɗaya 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 amiri 12, Fa qala kalimatan lam asma'aha, sai faɗi wata magana da ban ji ta ba. Fa qala abi, sai babana ya ce min, inji mai ruwaya, innahu qala kulluhum min Quraish, duk waɗannan a'imma a Quraish suke. A Sahihul Buhari mujalladi na 4 juz'i na 8 safha na 127, ruwayan Buhari ya ce a'imma nawa ne?
12.
Shi ko Yusuf Nabahani ya ce gunshi miliyan 1 ne. Wa za mu bi? Ya tura Yusuf Nabahani za mu bi ko manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Shi ya haddade mana 12, Yusuf Nabahani ya kawo mana miliyan 1. Har Yusuf Nabahani nabiyun ne ma'a nabiyullah am huwa al-mulhid? Dole mu karɓa. Mulhidi ne da karkace na sukar annabin rahama, ko shi mabiyi ne ko annabi ne tare da shi. In dai in ya tsira daga wannan ma'azar, to shi ma annabi ne. Dan haka bayan da manzon rahama ya bazo wata shari'a ya ce al'umma ta za ta yi shugaba 12, Yusuf Nabahani bayan wucewar manzon rahama ya zo da sabuwar annabi ne. Dan me ya soki wa annabin rahama kuma ya karkace daga daidai? Ma atakum rasul fawzo wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo muku da shi ku karɓa, abin da ya hana ku hannu. To annabi ya ce 12, Yusuf Nabahani malai yana ce Yusuf Nabahani, wannan ai musiba ce. Muna magana manzon rahama, ana magana Yusuf Nabahani, annabi ce 12, a ce wani ya ce miliyan. Ya tura. Saboda gaskiyar magana mu koma ma'adalci, mu zamo munsifai. Dan mene za mu yarda maganganun mazaje su bata mana addinin mu? Dan mene za mu yarda aqwalu rijal, maganganun mazaje su dinga cin karo da magana annabi Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi? Wannan hadisi a har Muslim ya kawo shi ta hanyoyi daban-daban, ba ma hanya guda ba, cewa a imma ta wannan al'umma ne 12 ne. Lokaci yayi?
A sauran minti.
To, ina iya nuna shi a cikin Muslim da gaggawa, domin juz'i na 6 ne, juz'i na 6 ne, shahi na 7, saboda ana magana ne a wajen Kitabul Imara. Yawwa, ga yana yayi ruwa yake cewa haddasana Qutayba bin Sa'id, haddasana Jarir bin Al-Husayn an Jabir bin Sumra qala sami'tu nabiy sallallahu alaihi wasallam wa alihi yaqul حول السنة. وحدثنا رفاعة بن الخيثم الواسطي واللبز حدثنا الخالد يعني ابن عبد الله الطحانة عن حسين عن جابر بن سمرة قال دخلت مع أبي على نبي صلى الله عليه وآله وسلم فسمعته يقول إن هذا الأمر لا ينقضي حتى يمضي فيهم 12 خليفة. Yace na ji annabi na ce ana al'amari ba zai gushe ba sai an samu halifa 12. Sun matakallama bi kalamin hafi, ya faɗi wata magana koyayya hafi alayya ta koyi a kaina, sai ni ce ma babana mi ya ce? Sai ce kulluhum min Quraish. Ga ruwayan a cikin Jami'u Sahihul Muslim wanda yake juz'i na 6, juz'i na 6 a shahi na 3. Kenan yan Shi'a ne suka kididdige mutum 10 ko annabi? An sa manzan rahama ne ya ce, yan Shi'a suka ce a in masu 12 ne ko annabi ne ya ce 12 ne? In annabi ne ya ce 12 ne, to mu me laifin mu? In ko muna da laifi, to da wa muka yi koyi? Da annabi rahama muka yi koyi. Shine a sai Jami'u Sahihul Muslim ya faɗa mana a'imma 12 ne. Shine nan Buhari ya muna ruwaya ya ce muna a'imma 12 ne. Shine muka tabbatar da a'imma 12. Naka ba mu san da wani ba Yusufun Nabahani, in dai ba wani rasulun ba ne ba da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani wanda zai zo ce mana imami dubu ne mai yarda. Kuma yadda ba mu yarda da birnin Kebbi kowa sarki ne, ai bai yiwa duk ina annabi zan imamai ne, ba zai taba yiwa ba. Imami guda ake sun ka ce wai ba a da nisabi a bage. Yawwa, a na bar mai.
Malam ya kare ku?
Insha Allah mana.
Kwata-kwata muna da minti 10 ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Tuk.
Eh, don haka ba mu sani ba ko za a yi sharing ɗinsu ne.
To.
Da minti 10 ɗin na gaskiya an sharing ɗin su.
Daidai daidai muke.
A bar su kana.
Duka mun yi bayanai ko wannan daidai ko?
In yayi shikenan. To bismillah, in yayi kuma ne. Mu tsaye da lokaci tunda bata kare ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Na farko dai malam ya zafafa akan Ashehu Yusufun Nabahani Ashazili Rahmatullahi alaihi. Malam ya yi magana ne akan abin da ya sa na kawo magana shi Sheikh Yusuf Nabahani, shine maganar da malam ya kawo waccan ayan na riskar da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Ubangiji ya ce duk waɗanda suka yi wato imani za mu riskar da su tare da zuriyarsu. To shine malam ya ƙoƙari ya kawo cewa wato bayan ya lisaho wato Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu akan wannan, shi yasa ya kawo cewa wannan bai fassara da malam yayi ba daidai take ba, domin wannan ta shahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuriyarsa, sannan kuma ta shafi duk wani musulmi wanda ya kyautata aiki, Allah zai riskar da zuriyarsa tare da shi.
Wa alihi.
Kamar yadda muka ce Allah subhanahu ta'ala zai riskar da duk wani jinin annabi da yayi imani tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai riskar da shi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Lallai ba sharadi ba ne su zan 12. Wannan yasa na ba da misali cewa yadda inda 'ya'yan Hassan suka shiga a gidan kakansu manzo sallallahu alaihi wasallam, haka 'ya'yan Husaini za su shiga. Wannan yasa ni magana da cewa maganar Yusuf Nabahani yake cewa masu kange imamai 12 ne kacal, wato masu kuskure ne akan wannan. Inna ma ya hasulu lil imamati bisnai ashara khadi'una huwa qada'u wa laqad qalla alfu alfu imamin minhum ja'izun bihi iktida.
Annabi kenan.
Wannan shine magana shehi. To mu dawo da magana da malai akan, mu dawo akan magana da malai cewa shin musulunci ba zai gushe ba yana da ƙarhi ila 12 khalifa har sai an musulunci ba zai gushe ba da ƙarhi ne har a cimma imami 12.
Shi ko ya bana wallahi.
Wa inda Abi Dawud wa nassahu kattali, shi kuma Abi Dawud yake cewa la yazalu hadha ad-din qa'iman, wannan addini ba zai gushe ba, wato yana tsaye da ƙarfinsa hatta ya kuna alaikum 12 khalifa, har sai kun yi khalifofi 12, kulluhum tajtami'u alaihim umma, dukkan su al'umma tana sauraren su, al'umma tana sauraren su, sannan duk wata matsalar da za ta iya biyowa baya sannan ta biyo baya. Kaga waɗannan riwayoyi ya tabbatar mana cewa malam shi yawa manzon Allah ƙarya ba Yusuf Nabahani ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi yana tabbatar muna la yazalu hadha ad-din azizan, wannan addini ba zai gushe ba da ƙarfi har zuwa lokaci kaza. Amma ba wai manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa za a yi wai imaman da za a yi, shugabannin da za a yi guda 12 ba ne ba. Domin idan haka ne akwai mulahaza. A wannan shi an neman wurin da ni a cikin wannan littafi na Nasihatu Ahlul Zaman na Sheikh Usman bin Fodi, wanda ina ganin alamar da Allahumma nisa ta cire, wanda a ciki Sheikh Usman bin Fodi ya zo da wannan hadisi kuma ya yi bayanai na wato lisaho shugabannin da aka yi waɗanda suka gabata, kuma a ciki har Sheikh Usman bin Fodi ya sa kai ne cikin lisahin, ya sa kai ne cikin lisahin shugabanni 12 da za a yi da manzon Allah ya ce. Sannan da wada malaman shi'a suka fassara haka ne, da sai mu ce wannan ya yi tanakudi. Domin mi mun sani sai da na Ali radiyallahu ta'ala anhu babu shakka amirul mu'minina ne, khalifa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwarsa ɗansa Hassan ya wato ya karɓi jagoranci gabanin yayi ainihi sulhu da shi da Muawiya. Bayan Sayyidina Ali da ainihi ɗansa Hassan, a cikin duka imaman 12 bakin Husaini radiyallahu ta'ala anhu, Ali Zainal Abidin, Muhammadu Baqir, Jafaru Sadiqi, Musa Al-Kazim, dukkan su babu wanda ya zama khalifa, ba wanda ya khalifa. Idan ko haka ne to sai mu ce to manzon Allah ke ƙarya. Ya za a yi a ce in har gaskiya ne a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan 12 za su yi khalifanci, amma sai a zo a cimma biyu suka yi, sauran duka ba su yi ba. Sannan shi'a Zaidiyya Suna bin Zaidu bin Aliyu bin Husaini bin Aliyu bin Abi Talib. Zaidu dan uwan Muhammadu Bakir ne. Lokacin da Aliyu Zainul Abidin ya rasu, Shi'a Isna a Shari'a Ja'fariya ta su Malam Sama'ila suka ce Muhammadu Bakir shi zai zama imami. Shi'a Zaidiya suka ce ba su yarda ba. Aliyu bin Husaini wa Zaidu bin Aliyu bin Husaini bin Ali bin Abi Talib shine imami. Kuma wannan firka ta Shi'a mala ya santa Shi'a Zaidiya, wadda su ba su yarda da wancan lisahin magudi na su ainihi Malam Sama'ila ba. Suka ce lalle Zaidu shine imami. Wanda a cikin Alfarqu Bainal Firaqi na Sheikh Abdul Qahir Baghdadi ya kawo maganganun da har wani raddi wanda mawaƙin Shi'a Zaidiya yawa Shi'a Imamiyya da yake cewa kullu imamin la yura jaharatan laysa yusawi inda na khardala. Lokacin da mawaƙin Shi'a Imamiyya yayi raddi ga ainihin yan Shi'a Zaidiyya yana aibanta imamin su Zaidu, shi kuma mawaƙin Zaidiyya yake cewa to mu ko kun soki Zaidu imamin mu, kowa ya san Zaidu bin Ali bin Husayn bin al-Abidin, amma Muhammadu bin Hassan Askari da kuke cewa shi imamin 12 Mahadin ina yake? Kuma kanku ba ku iya gwada mana shi, kuma ba ku san inda yake ba. Don haka kullu imamin lan yura jaharatan la yura jaharatan laysa yusawi inda na kaddala. Yace duk imamin da ba a gani ne karara, da ba wani bai sata hice a ce a kille mai hannu, wata ba ta zina hice a ce a jehe ta, matsalar addini ba ta taso min in ce iske shi in tambaye. Yace wannan imami mu karbu guro ta hi shi kima a wurin. Amma sai gashi su Malam Sama'ila sun tilasta ma duniya cewa sai sun bi wai imamai da annabi ya ce 12 za a yi daga farkon su kaza, alhali a cikin Shi'a, sannan Shi'a Ismailiyya Imamiyya sun karyata su malam har yanzu. Lokacin da Jafaru Sadiq ya rasu, babban ɗa ne Ismail ya riga shi rasuwa, sai su suka ce tun da ƙa'idar Shi'a ta ce ɗan farin na imami shi zai zama shugaba in ya mutu, ba za su yarda da wato ainihi Musa Alkazim ba. Don haka su ko da Ismail ya riga baban shi rasuwa suna nan a kai ne. Wannan su ne Imamiyya Ismailiyya. Shin abinda muke son mu fahimta, su ba su san da wannan hadisin ba? Saboda haka wannan ya nuna ana insha Allah Wannan shi ne, alhamdulillah.
Ya ƙarasa. To da Allah a bani ko da minti 5.
Dama minti 10 sun ka rage, an ƙara ƙwallon 5 5.
A'a, eh.
Akwai ɗan tambayi.
Eh.
Mun yanke hukunci na
A'a, minti 5 kadai sai ya za an yi addu'a.
To,
Yanzu wannan hukunci da mun kai za a tada shi kenan.
A'a.
Idan an ka ba shi, minti 10 sun ka rage.
An Ka gani? Yadda aka yanke.
Eh, to ba damuwa. A bani minti 5, a bashi minti 5. In an yi haka yayi? To shi ke da minti 5 Minti 5 ne.
Abin da nake so Assalamu alaikum. Ba
An yi da haƙuri.
To ba adalci.
Ba an raba ba.
Ba adalci ba ne. Salamu alaikum.
Dama minti 10 sun
Mun nemi, ni na nemi da ni da wanda muke aikin ga tare da shi, na nemi a tsaya akan gaban nan ko kuma a raba minti 5 5. Shine adalci. Ya zan an ba kowa equal opportunity.
Sai an ka ba mallam 10 gaba ɗaya, ni ko nin nemi.
Sai ba a yadda ba. An ka ce a ba mallam 10 ɗin gaba ɗaya. Don haka in za a ba mallam 10 gaba ɗaya, to za a ba mallam Sama'ila minti 5, minti 10 in suna isa ta yi, in kuma ya ce in ya isa ta yi. Salamu alaikum.
Azani da ce ‘yan Shi'a sun ce mun yi ƙarya, ko ana nufin annabi ya yi ƙarya lokacin da aka ce ina lillahi a izun, lokacin da muka ce za a yi amirori ko imamai 12, amma ya lissafa a imman da ba su yi imamanci ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Maganan ba ta da bambanci da faɗar manzan rahama da ce Alhassan wal Husaini imamani in kama wa in ka'ada. Ba mai inkarin wannan a duniyar sunna, cewa annabi ya ce Hassan da Husaini shugabanni ne biyu, sun yi an musu mubaya'a ko ba a musu mubaya'a ba. Al-ma'lum Husaini an mai mubaya'a. To annabi manzara ma wa inna bila aizun, manzara ma yayi ƙarya, a imami ne. Dan haka haka ne a imman da sun ka zo tun daga Imamu Ali alaihi salam in ka koro har zuwa Imam Mahdi alaihi salam, gaba ɗaya imamai ne. Ba wai ana sai ka zauna ga shugabanci, ka zauna an yi maka mubaya'a ba kake imami, ba haka ba ne. Dan annabi ce mu ne in kama wa in qa'ada, a musu mubaya'a ko kar a musu mubaya'a, su dai imamai ne.
Ahlul baitin da muke bi duk ɗai wa'annan a umara an musu mubayi'atul am ko ba a yi ba, mu mun musu mubayi'a kuma su ne imaman mu. Saboda haka maganar da malai yake so ya lizama mana wannan bai kallon mu. Sannan maganan cewa shi a Zaidiya sun yi gardama, ai tun farko na faɗi ni me nake yi, ko ba haka ba? In shi a Zaidiya sun samo imami mai 1000, ai Yusuf Nabahani ma miliyan 1 ya samo. Ai to in me da mu na Yusuf Nabahani haka ba abin da mu na shi a Zaidiya, mu imamiyya muna cikin gidan imamiyya ne. Ka ɗauko dukan imamiyya ka yanka mu da ita laisa illa baki abin da zan ga kenan. Insha Allah.
Alhamdulillah, bayanin da malam yayi a magana da nake cewa ai
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ni na ƙara saba.
Ni ban fahimce ku ba.
Ni na ƙara saba.
Saboda abin da na fahimta
shine hadisan da malam ya kafa hujja da su a cikin Buhari da Muslim. Siga hadisin ta ce la yazalu hadha dini azizan ila 12 khalifa, har zuwa khalifofi 12. Khalifa zuwa khalifofi 12. A wata riwaya 12 amira, har zuwa amir 12. Ashe ba mu ganin cewa wato rashin fahimta ne ga abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana. Annabi ya ce khalifa, sannan malam ya kafa mana hujja da hadisin cewa Hassan da Husaini imamai ne in kama wa in qa'ada, cewa ko da an ba su shugabanci ko ba a ba su ba, ko sun shugabanci ko da ba su yi ba, duka dai ainihi imamai ne. To su kuma sauran ƴaƴan Husaini bakin Ali bin Husaini Zainul Abidin su kuma na farko kenan. Sannan na biyu, ba ni ganin mutum na a ce ga masallaci an sa liman, kun zo kun nemi limanci tare da mu, ko kuma duk kun cancanta ku zama limamai, sai aka zo aka ɗauko ka sai aka sa ka liman, ni ban samu limancin ba, Allahumma na ka cancanta ko kuma kai kafi ni cancanta, kai ne aka sa liman, amma duk lokacin da muka haɗu da kai ko wani ya haɗu da ni sai ya ce liman barka da mun yi abin nan da liman, ga wanda an ka sa liman, ni ba limamin nake ba, amma da duk muka haɗu sai ya ce liman barka da. Shin girmama ni ne yake ko kore ni wayo ne yake? Ni ya ka fahimta tare ni wayo ke ni. Annabi ya ce khalifofi, ni kuma da yana magana cewa wai imamai ake magana. Buhari ya rawaito a ce khalifa ila asana ila 12 khalifa kulluhum min Quraish, ko kuma amir. La amir bi gairi imara, ba a ce ma amir baka shugabancin kowa, baka zama khalifa baka shugabancin kowa misali. Saboda haka ittifakan ga tarihin da malaman suna ke kawo da shi a duka sun tabbatar da cewa waɗanda suka yi khalifanci a cikin 12 da shi ake kawo su ne ainihi Sayyidina Ali da Hassan, amma bakin Husaini zuwa ƙasa dukan su ba shi samu marubuta akan a maqatilul dalibin da sauransu duka sukan kawo abin nan wajen irin yadda abubuwan suka ɗora gudana tsakanin su Ahlul Baiti da ainihi Banu Umayya da su Ahlul Baiti da ainihi Banu Abbas, irin abubuwan da suka ɗora faruwa tsakanin su, wanda wajen neman wannan haƙƙin da tabbatar da shi shine ainihi ya haifar da damar su suka rasa rayuwarsu. To malam ya dawo yana ƙoƙarin nuna min cewa a'a wannan magana ta shin son muka yi mu gaskata Malam Sama'ila akan cewa lallai ko da ba su yi kalifancin ba lallai dole kalifofi ne, don mu ƙayyata abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko mu bi abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sigar Buhari, in dai abinda Buhari ya faɗa ne da Muslim, abinda suka ce ila 12 khalifa ila 12 amira kulluhum min Quraish la yazalu hadha din aziz. Kuma ka'idar da ke nuna har yanzu ba haka bane, akwai wani hadisi wanda ban sani ba in lokaci na zai bani. Minti nawa ya rage?
Ƙasa da minti ɗaya.
Ƙasa da minti ɗaya. Na to ba zan samu kila da makaranta shi ba, amma a cikin wannan al-iktisas ɗaya daga cikin 'yan shi'a ya tambayi imami yake cewa menene matsayinmu da waɗanda za su rayuwa a lokacin idan Mahdi ya bayyana. Sai yake cewa ku rayuwarku ai a takure take saboda ku koyaushe da sallar ku da azumin ku da zakkar ku da ku duka cikin taƙiya kuke, kuna tsoron rayuwar imamin ku, kuna tsoron rayuwar ku. To ina magana zama aziz lokacin da rayuwarka ta kare cikin taƙiya? Saboda haka wannan kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. To hilin tambaya za a buɗe, kuma ina ganin zan nemi excuse in zan mutum na farin da zai yi tambaya.
A gaskiya ni ya kamata a yau.
A'a, to ai
Wace mu bijiro da su farko sannan mu ci gaba.
To assalamu alaikum.
Ina ganin babu damuwa in dai za a dan ba da ko da minti 10 ne.
Ni ina da tambaya kwara wadda ina son in yi ta, cewa su ne imamai da Allah ya da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce su ne imamai. Amma malam ya kawo dalilin cewa akwai ma wato tanakuli cikin magana, saboda waɗanda ake cewa imamai ɗin ba su yi sarauta ba, ba su yi jagoranci ba. To abin da nake so in tambayi malam, shin imami jagora wurin Allah shine wanda ya zauna bisa gwamnati ya yi mulki, ko wanda a mahanga Allah yake a matsayin jagora? Saboda akwai annabawa da muka sani, daga cikinsu hadda Ibrahimul Halil da Allah subhanahu wata'ala ya ce shi imami ne, mun san cewa bai yi jagoranci ba. Akwai Annabi Isa alaihi salam, shi ma Annabi Isa bai yi jagoranci ba. Annabi Isa ma har ya bar duniyan nan ko gida bai da shi, cikin makwawa Allah ya amshi rai ne, kuma bai zama jagoran kowane gari ba, ba a yi mai mubaya'a ya riƙe kowace fada ba.
bai da mata.
To abin da nake so, shin su Annabi Ibrahim su Annabi Musa jagorori ne ta fuskar Ubangiji? In jagorori ne ta fuskar Ubangiji, to ina ganin ba dalili ne a ce Ahlul Baiti waɗanda aka ce manzon Allah ya ce jagorori ne ba, ba jagorori ne ba. In kuma su masu Annabi Musa ba su da wajabcin zama jagorori wurin Allah, to zan iya yarda da abin da malam ya ce, ko kuma a ƙara faɗaɗa min bayani. Salamu.
Lallai ba su yi khalifanci ba. Shin jagoranci daga Allah koko? Abin fahimta khalifa, mu lura da dama malam shine ya kawo wannan magana, khalifanci ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna wannan addini ba zai gushe ba da ƙarfi har zuwa ila 12 khalifa. Ga wata riwaya ila 12 amira. Kaga wannan dole ne mu ba abin nan haƙƙinsa. Don haka shi sa wa khalifan, wane ne khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce? Shine muke wannan muke samun wannan jaya. Mu mu ce sayyidina Abubakar mubasharatan, shi a su ce Sayyidina Ali. Ko ba haka ba? Ashe da shi'a abin da malam ke so ya ce imamancin koda baka yi jagoranci ka shugabanci mutane ba imami kake. Me yasa 'yan shi'a suke kahirta sayyidina Abubakar da cewa yayi kwatan mulki akan abin da ya karɓa? Ya an shema Ahlul Baiti kalifanci da ƙarfi da shi da Sayyidina Umar da sauran shugabannin da aka yi bayan su, kowane daga cikin su 'yan shi'a na kallon sa fasiki munafiki saboda ya ƙwace haƙƙin Ahlul Baiti. Idan har abin da malam ke nuhi gaskiya na, me yasa tunda su Ahlul Baiti ba su fasa karantar wasu da ilmantar da mutane da suke yi ba da fahimtar da addinin musulunci ba su fasa ba, me ya sha menene ya alakantar da cewa an anshe musu mulki? Wani mulki an kai shi? Kaga wannan na nuna cewa ashe mulkin da aka nuhi Yana zuwa tambaya kai bari baka ansa.
Ina fahimce ka.
Ashe abin da ake nuhi shine wato wilayatul ama, kujeran nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haule a matsayin shugaban addini da na duniya, yana jagorancin addinin al'umma tai da siyasar su gabaki ɗaya. Don haka wanda ya zama khalifan sa mubasharatan sayyidina Abubakar ya jagoranci addinin al'umma tai da kuma abin nan wato addinin su da siyasar su gabaki ɗaya. Saboda haka idan har malam zai ce muna koda baka shugabanci mutane ba imami kake, wannan wautar da imamai ake yi da wautar da abin nan din. Saboda in haka ne to maganar da shi ake cewa shugabannin nan sun yi zalunci sun ƙwace mulki shugabarta, tunda ba wata alaka tsakanin su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, da yake na ga kila kamar baka In ƙare tambaya ta, magana guda zan yi.
Inda kai za mu Inda kai za mu zama.
Daga kowane ɓangare ya kamata a
A magana guda zan yi.
Sai malam ya tashi mu zauna. Ka zauna.
Bayan waccan da kace za ka yi, ka ci ka ɗauko sharaɗi cewa za ka yi tambaya guda.
A tambayar da ni yi ban ji an amsa ta ba.
Sannan kuma a gane.
Bari in ba sharaɗi ba ne.
To shi ka bar shi haka.
Abinda ni ce dole sai ka yarda.
Menene?
Ba sai na yadda ba.
To, saboda haka ba dole ne in baka ansa yadda ra'ayinka yake ba.
Ina to shi ke.
Illa ni ka tambaye ni fahimta ta.
Malam Muktar, ya akwai mai tambaya.
Ya haƙuri malam.
Ya akwai malam, ya akwai mai tambaya cikin ku ne in babu da Allah ne ina
Yawwa, na yi maka bayani.
Eh, ai ba.
sa taimaka min.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Kamar dai ina ganin an hango abin da ke cikin zuciyata na tambayar da ni niyya in yi ma malam ta dangane da maganar da yi kan imamai, cewa su imamai a gunsu ba dole sai mutum ya hau karaga ta shugabanci ba yake imami. Da haka ne a fahimtar su, tambaya ta a nan, me yasa to a fahimtar su 'yan shi'a cewa suna ganin kalifofi waɗanda suka biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Abubakar da Umar da Uthman, cewa sun yi ƙwacen mulki, cewa sun yi ba daidai ba? In dai har ba dole sai sun hau kan karaga ta shugabanci ba, to me yasa 'yan shi'a ke ganin cewa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun yi zalunci? Ina fatan eh.
Kun gane tambayar kuma malam? Ba kere yan shi'a sun ce sun kwaci mulki sun yi wani abu ne da ka kwafa ga malaminka, kuma kai shaida ne, Allah shaida ne, nan ba mu yi magana ba da kai ko mun yi?
Ta
Mun faɗi magana Abubakar da Umar sun kwaci mulki nan mun yi?
Amma shi a fahimta shi'a.
Saurara ka ji malam. Ba fahimtar shi'a muke ba yanzu, maganan shi'a muke yi.
Eh.
Mun faɗi magana a nan. A ko a?
Abin fahimta a nan shine eh.
Nan jira ne, ni kawai tambayan ka nake yi, mun yi magana a nan ko ba mu yi ba? Ni yanzu na furta na furta ce maka kamar yadda ka ji malam yana ta kakakin an ce azzalimai ne yan, ni na faɗa ma haka yanzu.
Amma na'am. Eh. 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 Yanzu kai ba haka a fahimta ka ba?
A tsaya min ne ba ma.
A'a, tambaya ta a nan.
Yanzu ba kana min tambaya, ni ce maka ni na faɗi, ce min eh na faɗi ko ban faɗi ba.
Eh. Eh. Ni na san haka a fahimta.
La ilaha, ba da ce mini haka a fahimta ta ka kama da abin da mun ga yau.
A'a. Na'am.
Ni na faɗi kaji.
A'a, bai faɗi ba.
Baka faɗi ba.
Ka yadda ban faɗi ba?
Eh.
To wannan magana ku ce. Zan yi malam, zan yi muku wani mulahaza da wannan damantawa.
Na'am.
Maganan halifa amiran da ake hadisi ya zo da ma'ana amir da khalifa da Imam, matsala babbar ta zo a cikin duniyar musulunci ta ruwaya kenan. Illan haka shine ruwayatu bil ma'ana. Abin da ya kawo haka ruwaya da ma'ana ya ƙara arƙam lambobin yawan hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Hadisi guda sai shi fito huska 10. Madari baka misali inda mun san so ɗaya annabi gani alal aqal, in ba so ɗaya ba mun san magana guda ce. Wannan addini zai samu shugaba ko imami ko amir, kalma dai ɗai manzon rahama ya gai sallallahu alaihi wasallam. To shi maluma ke ruwaya ke ce ma a ruwaya bil ma'ana. Radda ni jini annabi ya gai haka cewa halifa 12 da ni baka labari sai ka ba wannan labari sai ka ga ai halifa ɗaya yake da amir, sai ka ce maka amira shi ya tafi da ita. Amir shi ko yana tafiya sai haɗu da wannan Abubakar, sai haɗu da wannan kafin jini sai shiga amir kai ka ce mai sai ce imaman shi man ga sai ta da ita. Haka aka yi ruwaya guda har ta samu fuskoki sama ga 10. Muhammadu Abu Rayya bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo waɗannan ruwayoyin da fuskan ta'arud ɗinsu a littafinsa mai suna Adwa ala Sunna Muhammadiyya na Mahmudu Abu Rayya. Ya kawo duk auja ɗin ihtilaf ɗin wannan hadisin, ya anka ya kama juyawa daga hali ɗaya har ya koma ruwaya da fuskan mataninsa ya koma jan 10 wani abu. Saboda haka mala a gurguje a taƙaice tambayan da ka yi mini, mu yanzu muke magana da kai baka cira ga bakina ba, na ce maka waɗannan kaza da kaza da kake faɗi ban gayi ba.
To yanzu kenan ba haka a fahimtar malam ba.
Saboda haka yanzu mu sauraron nika ji, yanzu mu abin da muka yi maka magana su ne a imma ɗin nan, ko an musu mubayi'a ko ba a musu mubayi'a ba, su dai a imma ne.
Domin abin da ake la'akari da imamanci, wannan wula'ansu ta diniya tana nan, dan har yau su muke bi, su muke bi. To ko tun da haka ne, ba wai sai sun zauna sun yi hukunci tsakanin al'umma ba. Saboda haka wannan magana da kuke yi hujja ce alaikum la alaina. Idan mun ka tashi mata a rashin adalci ne, sai in ce lalana wala alaina, amma ba zai yi ba. Abin da yake hujja ce alaikum, domin wannan hadisi na annabin rahama da ke cewa Hassan da Husaini imamai ne biyu. Mafahimu ɗin imamancin Hassan Husaini, ka yarda ko baka yarda ba? Ka yarda Husaini imami ne?
Sosai.
To an yi mai ya shugabanci?
Imam Hassan.
Husaini nake maka magana yayi.
A'a.
To alhamdulillah, magana ya kasa.
Allah sai mu tashi haka nan.
A.
Saboda lokaci, amma akwai abin da nake roƙo guda don Allah malam Muktar, neman gani ina za ka taimaka min. Wagga magana da na kashe abin gane.
Da nasu.
Wagga magana da manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya cewa za a yi shugabanni.
Ka tsaida ɗauka ne?
Na tsaida ɗauka.
To.
Da Allah ina
su ma sun tsaida ne, su tsaida.
Sai ku sai samu ƙarin wannan.
To shikenan, yanzu maganar ku ta
Sallam bai faɗan abu ya zama bai faru ba. Wayannan 12 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni a fahimta ta ta shi'a sun kawo min ruwa cewa ga waɗanda asu. Ka fahimta? To ina son ga duniyar sunna ne kuma ko ne nake son a taimaka min.
Ya ce hankali kuma magana ce.
Ok, a kashe?
Eh, haka.
Ok.
Farkon ɗin sa ina banga.
Ka sake magana.
Eh, bari sake magana. Wasu su ce me aka ce amirai, wasu su ce imamai, wasu kuma su ce khalifofi. To a duniyar shi'a ni sun kawo guda 12 ɗin ga da farko daga Imam Ali alaihi salam karewa da Imam Ali alaihi salam. To da Allah ina son malam ya taimaka min, don na san manzon rahama ba zai faɗi abu ya zama bai faru ba. To ina son a duniyar sunna a kamin don Allah ya taimaka min da waɗannan jagororin guda 12 da manzo ya faɗa. Shi ne ke so da Allah ya taimaka min a cikin duniyar sunna. Wannan shi ne tambaya ta.
Masha Allah. Da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu hadha ad-din azizan ila 12 khalifa kulluhum min Quraysh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi magana ya zama ba ta faru ba. Babu shakka haka ne. Amma wato yana ɗaya daga cikin wani tsantseni da ba'adin ɗaya daga cikin malamanmu suka yi rubuce-rubuce a kai, wanda kai tsaye ba zan iya tunowa ba yanzu. Cewa daga cikin tsantseni shine duka hadisin da za ka ɗauko su, kamar da malai kafa hujja duka hadisan da na Abu Dawuda da na Bukhari da Muslim, ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sunan mutum guda daga ciki ya ce wane da wane na, babu abin da ya inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi ya faɗa mujmalan cewa za a yi wannan addini zai yi ƙarfi har zuwa kalifofi 12. Da wannan malaman sunna, da wannan wato ba malaman sunna suke tawakkufi akan lissafa ko su wane ne, Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa amma bai kawo sunan kowa ba.
Walayatul Ali.
Shi yasa waɗanda ba su yi tsantseni ba suka gwada su lisafa, sai wannan saɓanin da ni bayani ɗazu sai ya bayyana. Mala ya ce shi'a sun ce guda 12 ne, farawa daga Imamu Ali zuwa ainihi radiyallahu ta'ala anhu zuwa Mahadi. Wannan malam ya faɗi shi'ar da yake cikinta kawai, amma shi'a suna da maganganu da yawa a wannan janibi. Kamar yadda na faɗa, shi'a zaidiya ta katse wannan tsari a shigar da shi ainihi Zaidu da kuma Yahaya ɗansa, wanda ya haifar da mujadala tsakanin abin nan. Shi'a Ismailiya ta gwace wannan tsari. Sannan a shi'a Kaisaniya, waɗanda ke ganin Muhammadu bin Hanafiya ɗanin Sayyidina Ali shi ma sun gwace wannan tsari. Hatta ainihi janibin ba'adin ahlu sunna Waɗanda suka gwada lisafawa kamar irin shi Imamu Suyuti a cikin Tarihul Khulafa da ya ainihi wato ainihi ƙoƙarin jero wannan da sauran malaman suna da suka jero duka, malamai suka ce babu abin da ya fi tsantseni tsakanin duniyar shi a kanta da duniyar sunna kamar tawakkufi kamar yadda annabi ya tawakkufi. Don haka shi yasa waɗanda duk suka gwada cewa sai sun lisawa ba wanda ainihi ya ci nasara akan wannan. Shi'a ta gwada cewa Isna Ashariya sun ce nasu ga su. Shi'a Zaidiya ta ce bata yadda ba, ta je Zaidu da Yahaya. Ismailiya ta shigo da ainihi Ismail. Kaisaniya suka shigo da Muhammadu bin Hanafiya. Wanda kai Isna Ashari in ka ce lalle dole dole wa'yan gane, Zaidiya ba Zaidi ba zai yadda da haka nan ba. Zai ce lalle dole dole Zaidu da Yahaya ne. Ismaili ba zai yadda da wannan ba, shi kuma zai ce lalle Ismaili.
Yanzu bala afu a cikin ruwaya ahli sunna gabaki ɗaya, ina tambaya, a cikin ruwaya ahli sunna gabaki ɗaya babu wanda ya kawo wannan ruwaya ko da mutum guda ko ya kawo ko ya
Saboda haka wannan. Na. Na. Da malaman Shi'a Isna a Shari'a da suka gwada kawo 12, da Shi'a Ismailiya da suka gwada kawo nasu, da Shi'a Kaisaniya da suka kawo nasu, da Zaidiya, dukkansu ba abin da ya haifar illa saɓani kawai tsakaninsu.
To ka gani kamar yanzu
Saboda ni an shigar da abin da mujumali da annabi bai bayyanar da shi ba, ka ce sai ka bayyanar. Don haka kai tsaye lokacin da ka gwada abin ganka
da ya ce ko ga waɗanda amiran da ya ce ko ga waɗanda imaman da ya ce ba, ni shi a tambaya ta.
Eh.
To yanzu cikin abin ga malam ya kawo cikin Suyuti.
Ya ɗan zana amma bai iya faɗin su duka ba.
Na'am.
Shi akan magana da malam yake cewa babu wani an ce ai tsantseni ba wanda ya faɗi.
Eh. Eh.
Nan da ya ga Suyuɗi ya gani.
Na'am.
Sannan a nan annabi ya ambaci sunan su ɗaya bayan ɗaya.
Yanzu mu manta da wannan magana, ka gane malam, yanzu ni ina son insha Allah zan same ka wanga to personal abu na don wani abu na ga wasu sukoki ba su iya fahimta abin da nake magana, amma wannan abu ne wanda yake ni a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan abin cikin duhu gaskiya ƙwaƙwalwa ta ba ta ɗauka haka nan.
Ya. Yake insha Allah. Eh, abin da malam bai fahimta ba.
A nan
Wannan matsala wannan matsala
Eh.
Malam, kuma wurin tafi don hasken window magana za ka yi.
Na.
wannan matsala da malam zai ya fahimce ni.
Eh. Na.
Manzon Allah ne sai muka ga ban mu ga wani da wanan nan ba, to lokacin ya kamata kai wannan tunani.
Na. Na. To kaga akwai abin.
Amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce za a yi khalifofi ko imamai ko amirai, amma kuma shi annabi bai faɗe su ba, to duk wani wanda zai kawo ijtihadi zai yi.
Na.
Kuma wanda duk ya gwada ya lissafa ko shi Ahlus sunna ne, kamar yadda na ba da misali da shi Suyuti a cikin Tarihin Khulafa da sauran malaman sunna da suka gwada su yi ijtihadin hitarwa, da ita shi'a kanta da suka royato cewa ainihi a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga bakin Ali zuwa Mahdi ne Isna Ashariya, sai zan Ismailiya sun karyata wannan, tare da cewa cikin ɗiyan Jafaru Sadiq ba Muhammadu Bakir ba ne, Ismail ne, wanda shi ma ya haifar da wani rudu.
Na. Na. Na.
Sannan can bayan rasuwa ainihi Imam Husaini, Muhammadu abin nan bin Hanafiya, kanin su Sayyidina Ali, kanin su Sayyidina Husaini, akwai Shi'a Kaisaniya waɗanda su kuma suke da fahimta shine imami. Kaga wanda ya haifar da wani saɓani.
Allah ya gane da mu. Allah ya gane da mu. Amma insha Allah zan zo.
Zaidiya yawa Zaidiya su kuma sun hitar da nasu.
We will leave it with time insha
To
to
Allah
kaga wannan ya nuna cewa.
da yake wajen program ne, kawar magana inda aka ce annabi bai faɗi sunayen a'imma ba, a Yanabi'ul Mawadda na Al-Hanafi, a Qunduz Al-Hanafi, a juz'i na 2 safha na 529 ya ce daga ruwa daga Al-Hanafi Al-Qunduzi, qala Al-Hanafi Al-Qunduzi an Ibn Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi inna wasi Ali bin Abi Talib wa ba'dahu sibtayya Al-Hasan wal Husaini tataluhu tis'atul a'imma min sulb al-Husaini qala ya Muhammad fasamhum li faqala sallallahu alaihi wasallam wa alihi idza madal Husaini fa binuhu Ali fa iza mada Ali fa binuhu Muhammad fa iza mada Muhammad fa binuhu Ja'far fa iza mada Ja'far fa binuhu Musa fa iza mada Musa fa binuhu Ali fa iza mada Ali fa binuhu Muhammad fa iza mada Muhammad fa binuhu Ali fa iza mada Ali fa binuhu Al-Hasan fa iza mada Al-Hasan fa binuhu Al-Hujja Muhammad Al-Mahdi haula isna ashara a'imma.
zan zo. Eh. Yanzu
Wa'annan ruwaya ne na a Yanabi'ul Mawadda a juz'insa na 2 saba na 529. Saboda haka a nan cewa ana tsantseni, gaskiya ba tsantseni.
yanzu malam afwan, malam, malam, na
Suyuɗi ya gwada lisafawa amma gazawa yi.
malam, afwan.
Shi a shafi na 125 Suyuɗi ya yi muhawalar lissafa a imma ya kawo takwas ya gaza. Saboda haka ba dole ne ba sai kun bi.
Saurara ka ji. Dan na gaya maka.
Malam ya ga.
A'a, ai ni aka tambaya.
Bismillah.
Ni aka tambaya. Abinda shi ainihi Kanduzi Hanafi malami ne wanda yake dan shi'a ne.
Na'am.
Isna a shari'i malam na abin gadin magana. Da cikin Yanabi'ul Mawadda duka marubuta ga baki ɗaya ba wanda ya kawo wannan magana
Na'am. A cikin Yanabi'ul Mawadda.
In bayan Kanduzi Hanafi a cikin Yanabi'ul Mawadda.
Na'am.
Wanda A'a, ai kai abin da nake so in maka bayani shine shi wannan ijtihadin da shi Kanduzi da ya kawo wannan riwaya dai hasali malamai wato kan sun yi mata kace-kace.
Amma ya mana sai ba gai.
Sannan kuma shi kansa Kanduzi yana kawo riwaya abinda yake da fahimta a kai ne na cewa babu, saboda wannan ƙalubale ne a wajen shi'a. Kuma inda abinda Kanduzi Hanafi ya faɗa gaskiya ne, me yasa aka samu wannan saɓanin?
Na'am. To yanzu malam ne akwai abin da muke
Sannan ya faɗa yake cewa wannan hadisi da shi Kanduzi ya kawo, annabi ya ce wanda an wasiyi bayan sa Sayyidina Ali ko? To bari mu ji abinda Malam Abdullahi wanda yake cewa cikin Misbahur Rawi. Malam ya kawo A cikin hadisai mawdu'ai.
Annabi ya cika.
Na'am.
Mawdu'in hadisi shine hadisin ƙarya, yake cewa mawdu'uhu ifku ala rasuli bughdan lidinihi wa nail sunna min duniya wal jahli nasaran mazhabi a wuce sabil ajri kal muragabi. Ya je tsawaita bayani sai yake cewa minhu hadisil urzi ma fadaili simai nabiyina wa saya li ali. Malam Abdullahi Gwandu ya ce duk hadisin da kaga an ruwaito shi akan wai Ali shine wasiyin manzon Allah, wannan hadisin mawdu'in hadisi ne, ƙarya ne, kaka ma wahada kanka, ba ta ma kanka lokaci bincika
To yanzu malam insha Allah yanzu da yake wanga zaman da muke yi, in Allah ya so na haɗa maka zan yi tafiya kuma zan yi sati 2.
a cikin Misbahu Rawi Malam
Yanzu wani time za mu sawa? Shin sati 3 za mu sa ko sati 4? Saboda zan yi tafiya sati 2. A in na dawo in Allah so zan duba da na dawo da tafiya, ina son mu koma sa time mu gani. Akwai abubuwan da gaskiya muka bar su baya, aka bar mu almajirai baya, ko ba gaskiya ba? Ana haka, ana haka, ko ba gaskiya ba? To mun fi so in Allah ta'ala ya dawo da mu za mu zo ne da tambayoyi. Ina da tambayoyi ga kowane ina da su, kuma tambaya ta zan rubuta in ba kowane kuka hin wannan lokacin, kuma ban son maganar wani malami in ba maganar annabi ba.
Na'am.
Don kowane malami na ya kuskure, amma magana annabi nake so in gani shi ne manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci a wayannan tambayoyin nawa. In Allah ya da manzon da ta shi abin da ke so.
To abin da nake son ni kuma in san wa malam ishara, don kila kan malam ya aiki da bayanin malamai, dole ne wannan uku su ta yi, ba wanda ke cewa shi ne ka'ida. Idan ko haka nan ne yana yiwa da shi kenan, ko wani mutum ya zama na kawai samu Buhari ne kawai ta karatu, ko samu Qur'ani na kawai fasara zuwa da rayuwa ta tafi. Sai na binciki menene malam, idan hadisi ya zo, me malaman mu suka ce na Allahumma yana yiwa abinda malaman mu suka ce ya saba ma abinda malaman shi'a suka ce. Amma idan aka yi bayani wanda duk Allah ya taimaka da buɗaɗɗen zuciya da kyakkyawan manufa da neman gaskiya, insha Allah shi kuma Allah ba zai tozartar da shi ba, in Allah so zai hangi da gaskiya take.
Dai akwai wani abu da ya taɓa faruwa gare ni shekara 17 ko 18 a Kano, tsakani da girman Allah. Kuma da muke tare da kai haka, haka take zaune tare da wani malam Awwal ake ce mishi. Wani malami ya kawo shi'a, sai na tambaye shi, sai ce mishi ya baƙin ciki yadda malaman su magabata suka bar waɗannan hadisai cikin littafansu da ƴan shi'a na aika hujja. Wallahi malam abin da ya tsasa hankali sosai. Tsakani da girman Allah. A ce rayuwar da maganar manzon Allah ta sallallahu alaihi wasallam ka ce ka baƙin ciki da malaman ka magabata sun kabarta cikin littafai wanda har ɗan shi'a zai samu kawo hujja da ita. Da Allah ya rasu ko bai rasu ba, dan da nufi ganin shi a tsakanin girman Allah. Duk sanin goma samu wani malamin suna wanda za su zauna da shi in ba kai ba.
Malam Nasiru, yanzu baka ji maganar da yake yi ba cewa kafi akwai hadisai masu yawa waɗanda suke duk ba su inganta. Ko? Duk kusan da ifai ne, 9,000 duk da ifai ne.
Saboda haka me yasa Ahlus sunna suke ɗaukar su suna kafa mu shi a hujja da su? Abinda malam ke faɗa nan kenan, kaga wannan matsala ba ta duniyar sunna ne ba ce kenan, ko ina akwai ta.
Haka ne malam.
Yawa.
وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آمين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Malam.